Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa Nigerian, ina fatan kowa ya saurari discours kin Président d'armée Abdurrahman Tchiani, Président de la République de Niger, chef de l'État, chef de suprême des armées. Alhamdulillahi rabbil alamin. Président ya yi maganganu, cikin waɗannan maganganun nashi masu muhimmanci wanda ya kamata 'yan ƙasa mu kwantar da hankalinmu, mu natsu, mu saurari waɗannan maganganu, mu yi aiki da su. Na farko, inda Président Abdurrahman Tchiani ya birga ni da aka bashi magana na farko, bayan bismillah da sallama da yayi, yayi godiya ga 'yan ƙasa, ya gode ma 'yan ƙasa, ba zai bai manta ba. Tun nan ga cewa shugabanni ne waɗanda ba su da mantuwa. Na farko ya yi godiya ga 'yan ƙasa da irin jan ƙoƙarin da 'yan ƙasa suka basuwa, da irin kuma jan ƙoƙarin da sojojin Nijar suka ba da. Ya gai ya ce an ce ba mu wata 2, Macron ya ce ba mu wata 2, yanzu ga mu muna shekara 3. Ministoci na Nijar, tsohon ministoci akwai suka ce ba mu 2 semaines, yanzu ga muna shekara 3. Sai mu gode ma Allah, mu gode ma wa'annan sojoji, kuma mu gode ma Allah Ubangiji da ya ba su tunani na kula da ƙasarsu. Ya gayya ce na farko za a mun yi shekara 3 da kama iko, shekara 3 CNSP ta yi da kama iko, amma shekara za a iya lissafin shekara 2 da aka yi na aiki, saboda wancan shekara guda an yi ta cikin takunkumi, ko takunkumi har yanzu nan ya gayya ce akwai inda yake. To yan uwa, ya kamata mu diba mu gani in mun dawo wajen ayyukan da aka yi na ƙasa. Ya taɓa wajen courant. In kun diba yanzu yau a courant, Niger tana da 90% courant wanda yake na Niger ne, wanda muke consomme. Kenan in Allah Ubangiji ya 30% zai saura. Kuma ya gayyace akwai wancan na me yake na sunan wurin, ya ce za a samu 600 megawatt. To idan wannan din ya samu, alhamdulillah, za a lokaci kaɗan wanda Nijar sai dai ta ba wata ƙasa wuta, irin ƙasashen masu yanke mu da wuta, tunda har gobe hajji mun hisu wadata wuta. Sai mu dawo wajen maganan frontière da President Abdulrahman Tchiani yayi. Ya yi magana na cewa wasu masu ganin cewa an ki buɗe frontière ko kuma ganin cewa ana takura mu, ka haki duk takura da za ka kusanta, ka nemi inci na kanka yana da shawa. Duk wata takura da za ka yi, ka nemi inci na kanka yana da shawa. Idan aka buɗe frontière kenan cikin harba harba, wa'annan maƙiyan da annan abin da suke so kenan, za a kama sama kayayyaki cikin wasu motoci. Za ka motar da ba ka tsammanin an sayi mata wani abu, za a sayi mata wani abu ta shigo garin nan ta tsallako, tana shigo Nijar buƙatar su ta biya. Kenan za mu tsayawa mu nemi inci na gaske. Radda suka bi suka nemi a buɗe frontière, ga dokokin da muka aza, in sun ɗauke su a buɗe, in ba su ɗauke su ba, frontière reste fermée. Inan alhamdulillahi mun gwana gode ma waɗannan hukumomi da waɗannan tsauraran dokoki da suke ɗauka saboda neman inci namu na kanmu. Sai mu dawo wajen maganar da president ya yi ta ta'addanci. Ya yi magana cewa 'yan ta'adda inda su hito Faransa nan, su hito mu yi tar'atar da su, yalla da yanzu faɗa an tsaya an shirya, to ba su hitowa. To nan na ya kamata duk ɗan baki ya tsaya ya tunani. Yanzu ka diba ka gani, turawan gara muke faɗa su, duniya ta shaida ta sani akwai preuve concret wanda shi na nan ga shugabannin na namu, preuve in yi an kere su shirye suka su bar preuve kin da suka kama gare su da suke taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan wurin da President Abdulrahman Tchiani ya gayyace ana internet 'yan ta'adda a nan ƙasan ma haka aka nan ana wannan maganganun na cewa akwai inda aka internet 'yan ta'adda a cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Kenan ba shiri ba ne aka yi musu. Kuma kun sani yau shugaban ƙasar Cote d'Ivoire game da Faransa komi ya iya aikata saboda ita aza shi. To alhamdulillah, ku dawo wajen da President Abdulrahman Tchiani ya gai. In kun diba yau duk wani ta'addanci da aka nan ana haƙa muna, mun sani da turawa na, kuma kowa ya sani, amma ba ka ganin su tar'atar, sai dai a ɗauki ɗimbin kuɗi a ba baƙaƙen hwata su zo su taho a kashe su, gobe su koma a kashe su, jibi su koma a kashe su. Shin wannan ya isa mu tsaya mu baƙaƙe da Allah mu tunani mu wani iri ne? Faɗa gare mu kaiwa duk wani shugaban ƙasa wanda ya zo tahiya zai yi, wani ya zo kuma wanda ka ɓata da shi nan shiri za ka koma ku yi da shi. Yanzu ka dibi example to Benin, Talon ya tafi wanga da annan shi ya ci da kai da taso ya saka nemi shiri ga Nijar. Kenan mu san da cewa dan haka in yayi magana sai ya ce Faransa ta Macron. Kenan ya san Faransa wani ya iya kuwa Nijar za ta shirya da shi. Da haka ƴan uwa, muna nema ga mu saura wanda bai saurari wannan discours ba, bidiyo zai tsawo ni ce zan ga muku komai komai. Wanda bai saurari discours ba ya koma ya saurari discours President Abdulrahman Tchiani, zai sani menene duniya take ciki, menene Nijar ta kumsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, akwai wani malami kuma da ya hito har yanzu ya sake magana akan President Ibrahim Traore wanda nake son mu saurara. A wani wuri za ku ga na rage bidiyon nashi.
Ba na rage bidiyon bane nashi dan in ci zarafin shi ba, a'a, na rage ne saboda wurin da ni nake son in bashi amsa, ni dawo da bidiyon a wurin saboda kada bidiyo na ni ya tsawo. Saboda haka nake son mu saurari da dai wurin nake son in bashi amsa ko kuma in yi magana akan maganar da yayi, shi nake son mu saurara tare.
Ni na ga kowa yana magana da mutanen Burkina da wanda ba na Burkina ba, aka wato aka yi ca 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 aka kare kam, amma babu wani abin da kaji daga cikin abubuwa wanda zai faranta ma rai na ɗaukan mataki da ya dace wurin a je a samu shi shugaban tahi da ya dace a tattauna da shi ya fahimci wannan al'amari. Haka abin ya wuce, aka manta da wannan gabar. Malami irin wannan a ce an kama shi har ya yi kusan wata guda ko sati guda ma, amma a rasa wata hanya da za a bi a zauna da shugaban ƙasar Burkina a tattauna da shi. Ba mamaki an yi wannan bai karba ba. To mu dawo. Daga cikin malaman da suka yi raddi akwai malaminmu, babanmu Dr. Sani, wanda na saurari raddin da ya yi kuma na samu nutsuwa sosai, wanda wallahi kullum wani abu ya faru ina bakin cikin in ga wasu wanda ba su san abin ba suna magana a ciki, ko wanda su ba.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. Wurin nake so in ba malami in yi magana akan maganar malami. An ce idan ka ga malami tsoho bai gajiya da hawan jaki, jaki kuma bai gajiya da kada shi. Malamai, in dai ba ku gajiya da hitowa magana akan Ibrahim Traore, akan maganar da yayi, gaskiya ce gai mai wuyar gai. Wannan ku yarda da wannan. Kuna so ba ku so, gaskiya ce gai wadda take tana da wuyar gai. Ina zuwa dabuwar zan zo. Yanzu abin da nake so in yi magana, malami, ka ce an hito an yi magana ca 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 ca, amma babu wani mataki da aka ɗauka mashi. Wani mataki kake so a ɗauka? Shugaban ƙasa ne ka sani mai cin gashin ka ne, ƙasa ta taye ka iko, kuma 'yan ƙasar shi sun yarda da shi kwashi. Komi yana da lokaci, wata rana za ka ji babu zancen labarin Ibrahim Traore. Amma a halin yanzu abin da ka faɗa muku malamai, ku yi haƙuri da ikon Allah. Abin da Ibrahim Traore ya yi akan wannan malamin, ba malamin na shi ɗaya Burkina Faso ba. Ku sani a cikin ku malamai akwai malamin da ya ce wanda ba shi addinin musulunci jinin shi ya halitta. Ba ku taɓa hitowa kuka yi raddi akan wannan magana. Kun san magana ce mai haɗari malam yayi. Malami ya kamata ya haɗu wannan magana? Eske malami ya kamata ya haɗu wannan magana? A cikin Qur'ani gaba ɗaya kaf babu cikin Qur'ani inda wanda sai dai ku cikin littafai, amma babu a cikin Qur'ani inda Qur'ani ya ce wanda bai addinin musulunci jinin shi ya halitta, babu shi. Akwai malamin da ya hito ma wannan malami magana ko babu? Malamai, wallahi dan yi muku cewa ku zan jin tsoron Allah. Ibrahim, Saudi Arabia a wani lokaci ta zo ta ce za ta gina ma Burkina Faso masallaci, CJ mai Panama ce masallaci nawa ya ci ta ce za ta gina mata, za ta gina ma. Ba mu da manki makin masallacin ne, amma mu da manki makin izin wa'anda ɗiyanku ga sunan suna ta'addanci, kun ce rishin aiki ne. Ibrahim Traore ya ce gaskiya suna buƙatar dai inda za su taimaka musu ne, to su zo su gina masu ma'aikacin ne waɗanda iyansu za su aiki. Sai da hankali kwance ne a karatu. Ga ɗiyanku nan suna ta'addanci, suna menene, ana kuna nan kuna kuwa cewa aiki ne, a ƙasa ta ƙi ba su aiki, ƙasa ta ƙi ba su aiki, shi yasa suka ta'addanci. Malamai, ku zan jin tsoron Allah. Wallahi wata gaskiya gaskiya ce mai wuya faɗi. Eske wurin nan yayi lahi? Ya ce kayan a gina musu masallacin ne ɗari nawa, a zo a gina musu ma'aikacin ne inda ƴaƴansu za su aiki. Ai ba lahi ya gai ba. Ba mu da manki bakin masallacin ne ƙasashen mu. Ko ka shiga garin Yamai, duk kwana ka za ka iske wanda duk ya gina gida ne jiyayya sai yayi masallaci dabra. Ba mu da manki makin masallacin ne, amma muna da manki makin ma'aikacin ne, tun daga ƴaƴanmu na suna zuwa Libi suna mutuwa ga hanya, ana haɗin rishin aiki ne gare su. Dan ƙasa ta ce za ta taimaka maka da masallacin ne, na ce ta hito ta taimaka muna da abin da ƴaƴanmu za su hake kanunsu, eske lahi ne? Ko kuma ce wanda ya yi, wanda ya je ya koyi karatu kuma ya koyi aiki, ya yi lahi? Kana cin karatu? Ha? Ko kana karatu sai kana da aiki. Duk malamin da kaga yana ka iya komi malamta shi, in bai da wani aikin da yake yi, wallahi sunan shi maroki. Ga nan malamai nawa annan suna roƙo bayan 'yan siyasa. In kana da aikin da haka, kana iya ka gaya malami, ka gaya ma dan siyasa gaskiya in kana da aikin da haka. Amma in baka da aiki malami, wallahi sai dai ka gaya magana wadda bai kamata ma ka hodi ba. Da haka malamai muna kira gare ku, wato wannan president ne wanda yake yana ikon ƙasa tai. Don Allah don Annabi, ƙasashen mu ba su buƙatar wata hitina yanzu. Duk abin da za ku yi, ku yi abin da zai haɗa ƙasashen mu, ba abin da zai raba ƙasashen mu ba.